Mu barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Ladi. Muna 19 ga watan Jumada Ula, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Disamba, shekarar miladiya ta 2023. Masu kallonmu da sauraron mu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara da wannan sharhi na musamman a dangance da zantattukan da ministan harkokin waje na Najeriya da ya yi ga ƙasar Nijar mai kama da kwayewa ƙasar Nijar baya, wanda a nan za a iya cewa wannan wani butulci ne. To amma ko da yake al'ummar Najeriya da dama suna goyon bayan ƙasar ta Nijar, shi dai ne ya yi ta faɗe-faɗensa, ya yi ta maganganunsa. To ko me ya samu a cikin wannan zantuttuka? Ko kuma yaya, Alhaji Bizu Abubakar, mu ji abin da ka sharho mana.
Wai me ke damun madugun diplomasiyar ƙasar tarayyar Najeriya ne, ministan harkokin waje Isufu Tugar? Me ya taba masa ƙwaƙwalwa ne wai har yake waɗansu zabure-zabure a kan Nijar? Tsammaninsa ba mu san alaƙarsa ta kwaɗayin dauɗa duniya ba ne da ke sashi halhalniya bayan Faransa da wasu rubabbun 'yan siyasa makusanta ga tsohon shugaban ƙasar Nijar da an ka hambare tun a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Yusuf Tuggar, kana zaton ba mu san shiga da fitar da kake yi ba ne domin neman biyan buƙatar Macron, shugaban ƙasar Faransa? Shi yasa kake ƙoƙarin gurɓata kyakkyawar alaƙa da zamantakewa da maƙwabtaka da zumunci da ke tsakanin Najeriya da Nijar na iyaye da kakanni? Wai kai ga mai girman kai ko? Kai ga mai iko, wai kai kana minista, shi yasa kake hargagen cilasta ma Nijar bin ra'ayin Faransa. Saboda mun sani wannan ba ra'ayinka ba ne, Yusuf Tuggar, kuma ba tunaninka ba ne, ra'ayi ne na Macron, shi ne Ubangijinka a yau, wanda ke maka wahayi na cin amanar 'yan uwanka musulmi na Nijar, makwabta aminai na ƙasarka tarayyar Najeriya yau shekaru aru-aru. Kai Isufu Tugar, yaushe ne ma wai kai kasan Faransa tukuna? Har ka zo kana taratsi wai dole sai an saki tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, kuma dole a bar shi ya fita ya je wata ƙasa ta daban ya zamna, sannan ku wai ku yarda ku zo a zamna teburin sasantawa da Nijar. Har kai ka isa? In kai dolo ne shashasha maras tunani, ai sauran 'yan Najeriya su suna da hankali. Wai har mun ka ji wai kana cewa wai jami'an tsaron ƙasar Nijar sun bar fagen daga sun koma cikin biro, wai haka ce wai waɗansu yankuna da dama na Nijar 'yan ta'adda sun mamaye su saboda jami'an tsaron sun kasa cika aikinsu. Yanzu kai Yusufu Tugar, ina so in tambaye ka. Wai shin ko ka manta ne da lokacin da Boko Haram ta yi ma Najeriya acaca, sojojin ƙasar Najeriya suka rasa zamne suka rasa tsaye suka kasa taɓuka komi domin ceto al'ummar ƙasar ta Najeriya? Sai da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka ɗauɗa mara da makamman yaƙi suka shiga Najeriya ɗin ba dare ba rana suna fatattakar 'yan Boko Haram har sai da suka tarwatsa su ga baki ɗaya. Wannan ko ai ba wani dogon tarihi ba ne, Yusuf Tugar, ballantana a ce kamanta da shi. Koko kana son ka ce baka san cewa General Tchiani, shugaban ƙasar Nijar na yanzu, yana daga cikin waɗanda ke fagen dagar yaƙi da 'yan ta'adda tun a shekara ta 2000 da ta gabata? Sannan ga General Modi, shi kuma kowa ya sani irin ƙoƙarin da ya yi wajen jagorancin rundunoni na yaƙi da Boko Haram a cikin yankin tafkin Chadi tare da samun nasarori da dama. Ga kuma General Tumba da General Salau Barmu da Kanal Mamman Sani Kyawu. A shekarun baya-bayan nan ma akwai Kanal Abdurrahman wanda shi ma yake cikin rundunar ƙawance ta yaƙi da 'yan ta'adda na Boko Haram. Kai suna da dama ma daga cikin jami'an tsaro na ƙasar Nijar waɗanda suka taka rawar gani sosai da sosai domin ƙasarka Najeriya ta zamana lahiya. Idan kai baka gode Allah, ka kasance butulu ɗibgagge wanda bai san hannun hagunsa ba, ya kai Yusufu Tugar. To su 'yan majalisar dokoki da kuma dattawan Najeriya da ma al'ummar Najeriya ga baki ɗaya su sun san da haka. Kuma har ila yau suna ci gaba da jinjina ma jami'an tsaron ƙasar Nijar game da zarumtar da suka nuna da kuma ƙoƙarinsu na kiyaye zaman lahiya da kwanciyar hankalin al'ummar yankin Sahel baki ɗaya Har ma da ƙasar taka ta Najeriya da kake tunƙaho da ita a yau. Saboda haka muna fatan in kunne ya ji, jiki ya tsira. Yusuf Tuggar, Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka sauya hali domin ƙasashen nan namu guda biyu, Nijar da Najeriya, su zamana lahiya. Ƙasashe ne waɗanda mun sani mu guda, manzonmu guda, littafinmu guda, addininmu guda, ga mu kuma al'umma guda ɗaya, uwa ɗai uba ɗaya. Amma ire-irenku karnukan Faransa su ne suke son su kawo ta da zamna tsaye da hargitsi su sa a tsakankaninmu. Wannan kuwa abu ne wanda bai dace ba, bai kamata ba. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki, duk wani mai hali irin naka, Allah ya shirye shi domin waɗannan ƙasashe namu su zamana lahiya.
A gaishe ka, Alhaji Bizu Abubakar. Sauran kwanaki 20 suka rage a je wasannin kokowar gargajiya wacce take karo ta 44 waje za ta gudana a jihar Agadas. A dangane da haka ne ministan kula da wasannin motsa jiki, Malam Abdurrahman Amadu, Kwalalal Abdurrahman Ahmad, ya isa a can jihar ta Agadas domin ganewa idanun.